Bayanin aikin soja mai lamba 0032 na shekarar 2022. Ta hanyar neman cika alkawalla daban-daban, rundunar sojojin jamhuriyar Nijar FAN na ci gaba da ayyukan yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai da kuma ƙoƙarin tabbatar da samar da zaman lafiyar al'umma a wurare daban-daban da ke fama da tashe-tashen hankula. A yankin yammacin ƙasa, a shiyar da ake gudanar da ayyukan Operation Yarti, rundunar sojin da ke Sanam ta ci gaba da kai farmaki a farkon makon nan, inda ta kama wasu mutane huɗu da suka kai wa 'yan ta'adda babura. A cikin yankin da ake aikin Operation Almahaou, bayan samun bayanan da suka yi nuni da kasancewar wasu mutane akan babura a ƙauyen Ɗan Kwallo, wani ɓangare na rundunar ne suka hamzarta zuwa wajen, inda suka kama wani babur da ɓarayin suka yi watsi da shi a lokacin da suke ta ƙoƙarin tserewa su bar wurin. An kama wani da ake zargi a yankin tare da miƙa shi ga jami'an tsaron da suka dace domin gudanar da bincike. A cikin wannan yanki ne aka kuma kama wasu mutane huɗu da kuma babura biyu a garin Bayaberi da ke yankin Anzuru. A arewacin ƙasar, a shiyar tsaro ta takwas, wata motar da ta taso daga kan iyakar ƙasar Chadi tana nufar yankin Jado ɗauke da masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba su 18 a cikinta. Ta shiga hannun wata rundunar jami'an tsaro masu sintiri da ta samu nasarar kama motar. An miƙa motar da waɗanda ke cikinta ga hannun ma'aikatan da suka cancanta. A gabashin ƙasar nan, a matakin shiya ta huɗu ta rundunar tsaron haɗin gwiwa FMM, a wannan makon farauta ta yi kyawu sosai saboda a garin Tumur an kama wani mutum mai samar da cimaka ga 'yan Boko Haram. Har ila yau, a wani ɓangare na aikin haɗin gwiwa tsakanin sojojin Najeriya da na Nijar, hare-hare da dama da jami'an tsaron suka yi ta kaiwa babu ƙaƙƙautawa sun ba da damar kawar da 'yan ta'adda da dama tare da lalata wani muhimmin wuri da ke a matsayin ma'ajiyar kayan aiki na su 'yan ta'addar.